Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano wanda ni Maman Halib nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Matsalar me Ramatu ta tambaya tana kallon fuskarta. Hawayen da ke maƙalewa ne ya shiga saukowa. Kuka ta soma yi kamar dama ta riga ta yi tanadinsa. Sai da ta mai isar ta sannan Ramatu ta bata baki akan ta yi shiru. Mu je na yi masu Gaji sallama ko? Ta faɗa cikin dakewa. Sallama kuma ban gane ba. I, sallama zan yi musu, tafiya zan yi. Ne mata godiya a bisa karamcin da kuka nuna min. Har abada ba ni da kamar ku. Tsaki Ramatu ta ja sannan ta wuce gaba suka nufi ɗakin Gaji. Ko da Gajin ta ji haka sai da ta nuna babu wata matsala. Yanda Ramatu ta fasalta mata abun babu alamun cutarwa a tattare da shi. Shiru suka yi suna sauraron Gaji har ta kai ƙarshen bayaninta. La na manta ya ce na faɗa miki Affan ko me? Wani suna dai haka wai ya ce yana gaishe ki. Affan ta faɗa da sauri tana zaro ido. I, kamar haka dai ya faɗa min. Ni ban tsaya ji ba amma daga jin yadda ya faɗa ya nuna Affan ɗin ne yake neman ki. Wata ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi sannan ta lumshe ido tana jin wani abu yana mata yawo a kanta. In dai Affan ne ke nema na ba macuci ba ne. Affan masoyina ne na haƙiƙa. Sai dai ba zan bari mu haɗu ba saboda ƙanwarsa. Shi ne kaɗai abin da ta faɗa ta suri takalmanta ta yi waje. Can bakin wata bishiyar mangwaro ta je ta zauna ta shiga dogon tunani. Wani abu mai kamar dutse ta ji ya danne mata ƙirji. Soyayya ce mai ƙarfi take ji tana shiga kowane ɓangare na jikinta. Sai da aka kira magariba sannan ta karkaɗe zaninta ta wuce gida. Shirye-shirye ake yi a kowane ɓangare. Dukkan wasu events an yi tun Alhamis da Friday, ranar Saturday ta kama ɗaurin aure. Cikin shiga alfarma Abba ya fito, kana ganin sa ka san ɗaurin auren nasu ne. Kicibis suka yi da Farhan yana ƙoƙarin shiga ɓangaren Hajiya. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Abban. A nan take ya masa tunin lalle su taho da wuri don yana so su samu ɗaurin auren. Amsa yayi yana shigewa ɓangaren Hajiya. Tafiyar minti 45 ta kai su garin Rano. Daga nan suka ɗauki hanyar ƙauyen Maɗaci. Tun daga kan hanyar shiga garin suka fara ganin motoci. Haka suka ƙarasa. Abba suka fara hangowa da shi da Alhaji Ismail suna ta karɓar gaisuwa. Tun kan motar ta tsaya Hajiya ke ƙoƙarin buɗe ta. Tsohuwa da rigima, ki bari a gama tsayawa mana. Na'im ya faɗa yana dariya. Mama ce ta kai hannu, dama tana saitinsa ta taske mishi ƙeya. Ihu ya shiga sosawa. Kin mun daidai kuwa, ja'irin yaro, a cewar Hajiya tana ƙoƙarin kai hannunta gaba. Farida me za ta yi in ba dariya ba? Shi ko Farhan ran na a ɓace sam baya wata walwala. Gefe ya samu ya yi fakin sannan suka fito. Hajiya, Mama da Farida suka shige cikin gidan. Su kuma Na'im da Farhan suka ƙarasa wajen su Abba. Gaisuwa aka shiga yi tsakanin su Hajiya da Gaji. Karɓa ta mutunci aka yi musu, fura da nono kuwa kamar banza. Hajiya bakin nan ya ƙi rufuwa, an samu abin da ake so. Tashi mu je ɗakin Gaji mu gaida baƙi. Ramatu ta taɓo Aman da ta faɗa duniyar tunani. A'a, ku je kawai, ni ina nan. Ta ba Ramatu amsa bayan ta ƙara maimaita abin da ta ce. Haɗe rai Ramatu ta yi tana nuna ɓacin ranta sosai, ganin ɓacin ranta ya sa Aman miƙewa. Ba don ta so ba ta bi bayanta. Tunda suka shiga Hajiya ta kafe Aman da ido. A take ta ji zuciyarta ta kwanta mata da yarinyar. Wani irin abu take ji game da ita wanda bata san menene ba. Har suka gaishe ta bata san suna yi ba. Gaba ɗaya hankalinta yana wajen tunani. Sai da mama ta yi magana sannan ta dawo tana kallon su. Amsa ta yi da fara'a tana kafe Aman da ido har suka fice daga ɗakin. Gefen Gaji ta koma a yanda ba wanda zai jiyo su ta fara magana. Shiru Gaji ta yi ta kasa magana, wadda Hajiya ta dage sai zubo mata bayani take. Sai da ta kai aya sannan Gajin ta samu damar tofa tata. Zancen gaskiya yarinyar nan Allah ne ya haɗa mu da ita. Labarinta yana cike da abin tausayi. Ban san ita ya za ta fuskanci buƙatar da kika zo da ita ba.
Za ta fahimta na sani, Hajiya ta katse ta da sauri. Shiru Gaji tai tana mai jin tausayin buƙatar da Hajiyar ta zo da ita. Ganin Gaji ta yi shiru ya sa Hajiya ta ci gaba da zuba bayaninta. Bari na sa a kira kawun yaran sai ku je can ɗakin sa inda ba mutane sosai sai ku yi magana ko? Yauwa hakan ya yi Gaji, Allah ya sa a daidaita. Amin. Gefen kujerar ɗakin Hajiya ta samu ta zauna, kawu tsaye ya harɗe hannayensa yana sauraron ta. Gefe kuma Alhaji Ismail ne, sai abban su Farhan shi ma da yake tsaye. Gaba ɗaya ya rasa rigima irin ta Hajiya. Wallahi hakan nan kawai na ji yarinyar ta kwanta min. Ina jin ta kamar jini na. Kamar yadda nake jin su Farida, haka nake jin ta. Ku taimaka min na tafi da ita. Na yi alƙawarin zan kula da ita, kuma na yi alƙawarin ko bayan raina ba za ta kuma wulaƙanta ba. Alhaji Ismail ne ya saurin amsa mata da babu wani abu, ai duk ɗa na kowa ne, kuma duk ɗaya ne mu da ke ɗin. A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. Ita ma ‘ya ce, a ba ta damar ta zaɓi abin da take so. Abba ya katse musu hanzari. Hajiya kamar ta kai mishi duka, shiru tai tana zazzaro ido tana addu'a Allah ya sa kar Aman ɗin ta ƙi. Da sallama ta shigo ɗakin, zuciyarta na bugawa. Ganin suka hau da babban birni ya sa jikinta ya ƙara tsuma. Shikenan zamana ya ƙare, na san korata za su yi. Zuciyarta ce ta ƙara bugawa. Ƙaraso ciki kin ji, Abba ya faɗa yana ƙare mata kallo. A take ya ji shi ma ta kwanta masa, lalle ko ba Hajiya ba shi ma zai so a ba su ita. Amma ba zai tauye mata haƙƙi ba, dole su ji ta bakinta. Tunda kawu ya fara bayani ta sunkuyar da kanta tana jin wani iri. Hawaye ne ya shiga sakkowa daga idonta. Ba ta son barinsu, musamman ma Ramatu da suka shaƙu sosai. Kukanta ne ya kuma tsananta jin Hajiya ta karɓe zancen tana haɗa ta da Allah. Ita wai me za a zauna ana yi mata wannan magiya sai ka ce wadda take zaune gidan ubanta. Ko ba komai mutanen sun mata karamci, bai kamata su zo da buƙata ta ki biya musu ba. Ko da kuwa tafiyarta tana nufin yankewar numfashinta kenan. Hajiya, gaskiya a ƙyale yarinyar nan, kar mu shiga haƙƙinta, a cewar Abba yana kallon Hajiya. Hajiya kamar ta kurma ihu haka take ji, dabara ce ta faɗo mata. A take ta riƙe ƙirjinta ta shiga jan numfashi. Dama can tana da asma. A ruɗe suka yi kanta, ganin haka ya sa Aman miƙewa da sauri ta isa gare ta. Tallafe mata kai ta yi ta shiga shafa mata wajen a hankali. Tana karanto addu'o'i. Gagam Hajiya ta damƙe hannunta a hankali ta furta, "Zan bi su kawu, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare ni." A take Hajiya ta buɗe ido sai ga ta zaune dirshan, ta ma manta da wata asma. Dama can Abba ya yi tunanin pretending ta yi. Girgiza kai kawai ya fice daga ɗakin. A hankali yake tuƙi har ya isa garin na Kibiya, sai da ya fara biyawa ta inda yake tunanin zai ga Habu. Baya wajen sai wasu abokanansa zaune suna musu. Hannu ya miƙa musu. Habu fa? Ya tambaya yana ƙoƙarin zama shi ma. Habu yana filin ball, suna da match da 'yan Rano United gobe. Yana can suna sake ɗan rehearsal. Ok, zuwa yaushe ne kake ganin zai gama? Ya sake tambaya. Ƙila sai magariba ma na sani, amma ka taɓo shi a waya mana. Ai ba ni da lambar sa. Wallahi, ai ba ni da lambar shi wallahi, ko za ka bani? Ok, shikenan. Karanto masa lambar yayi ya sa a wayarsa, sai da ya kira sau uku ba a ɗaga ba. Miƙewa yayi bayan sun masa kwatancen filin bal ɗin ya nufi can, don baya son ɓata lokaci, yau yake son zuwa ya ɗauki Aman ya wuce da ita. Daga nesa ya hango Habu yana motsa ƙafarsa. Ƙarasawa ya yi ya dake shi a gadon baya. Da sauri Habu ya ɗago suka yi ido huɗu da Affan. Ya ce, "Ina ka shiga wai kwana biyu?" Habu ya tambaya yana nufar motar Affan ɗin. Ka ji mun ɗan rainin hankali. Bayan dan jiranka da na ta yi ranar baka zo ba. Har kawai na saddakar na shiga zazzagawa da kaina amma ban samu ƙauyen ba. A hanyata kuma aka kira ni momi babu lafiya, dole na haƙura na koma. Ya salamu, Allah ya sauwaƙe, ban san haka ba ne, ai wallahi ni ma ranar mai gida ne ya sa ni a gaba muka tafi gona. Kuma a can na daɗe sosai, na dawo kuma na tarar baka nan. Kuma ma abin farin ciki ina ƙara tabbatar maka wannan yarinyar ina zaton ita ce, domin na je har garin na same su. Cikin murna Affan ya riƙe masa hannu yana da gaske don Allah, amma na yi farin ciki. Sai dai kawai mu je tare ka ƙara tabbatarwa da kanka. Ya ce shi kenan haka ne, shiga mota don Allah. Kallon kansa Habu ya sannan ya maida kallonsa kan Affan.
A haka za mu tafi? Kalle ni mana dan Allah, ka manta wai ina da baby a gidan ko? Tsaki ya ja ya ce, matsalar ka ta yi yawa wallahi, to me dan ka ji a haka? Ni dan Allah ban son a ƙara wani ɓata lokacin. Ya kamata in ganta mu yi magana saboda ita ce rayuwata. Gaskiya wallahi sai na canja kaya zan bi ka mu je gida na yi wanka ni ma na fito a mutum. Sai mu je, ai ba guduwa za ta yi ba. Ba dan ya so ba haka ya haƙura suka tafi gidan sabon. Karansa na farko kenan zuwa gidan. Cikin ɗakinsa ya zauna yana duba lokaci yana tsaki. Cikin shigar shadda dark blue ya fito yana saita zaman hular kansa. Sai da ya gama sannan ya ɗauko man polish ɗin takalmi. Affan ne ya gaji, bai yi wata wata fa ya fuske robar man shafa, bai yi wata wata fa ya fuske robar polish ɗin yana hararsa. Ai wallahi baka isa ba. Na iskanci ka sa ni ina jiran ka amma sai wani ɓata min lokaci kake. Dariya kawai Habu yake, bai taɓa ganin ɓacin ran Affan irin haka ba. Shi magana ma ba damunsa ta ba, amma jiya yanzu sai faman bala'i yake masa kamar wani ɗansa. Zura takalmin yayi suka fita yana ɓoye dariyarsa ganin yadda Affan ɗin ya kicin kicin da fuskarsa. Ramata da Nafi kuka kawai suke yi, ita kanta Aman ɗin idanunta sun kumbura, ji take kamar ta ce masa ta fasa. Fitowa waje suka yi can baya wajen inda bishiyar mangwaron nan da suka saba zama take. Kowacce ran nan babu daɗi. Suna nan zaune sai ga Isu ya sha dogon wandonsa bage kafar nan cikin safa fara wadda aka yi mata faci waje ɗaya. Rigar jikinsa kanta oversize ce, amma haka yake jin kansa kamar wani gwamna. Wannan wankan dama irinsa yake yi idan ana wani abu a garin. Ya san za a yi baƙi 'yan birni, shi yasa shi ma yake shiga ta musamman shi a ganinsa. ‘Yan mata adon gari, in ba ku ba gari, in kun yawa gari ya ɓaci. Ya shiga yi musu kirari yana saƙala gilas ɗinsa a kan karan hancinsa. Duk da ɓacin ran da suke ciki sai da suka yi murmushi. Gaba ɗaya shigar tasa sai a hankali. Ganin ba su ce masa komai ba, musamman Nafi da ta saba tunzura shi, ya sa ya ɗan sake duban kansa. Komai tsaf shi ya gani a ganinsa. Haka ya ƙaraci surutunsa ya tafi ya bar su. Wani ƙaramin yaro ne ya zo ya ce su zo ana kiransu. Jin haka sun san tafiya ce. Ai kuwa sai suka rungume juna suka sake sabon wani kukan. Dama su ma su Ramata za su je can gidan babban nasu. Akwai wani bikin da za a yi yau na ƙawayen amaren. Gashi da har da Aman ɗin za su je. Gaji ta sanar da Hajiya da take gyara mayafinta ana shirin tafiya. Ba laifi, sai mu tafi gaba ɗaya. Ai ni da maman yaran sai mu bi su. Alhaji su kuma da yaran su Farhan sai su kai su can ɗin. Kai Hajiya, kika ce sai yamma lis za mu tafi. Farida ta faɗa tana katse ta. To ‘yar nema na fasa, yanzu nake son tafiya sai a hana ni. Bata ƙara magana ba ta ja bakinta ta shiru tana jinjina rigima irin ta Hajiya. Wani bakin ciki ne ya kama Farhan jin abin da Hajiya ta ce. Mu kai su biki mu jira har ta gama sai mu taho gida fa kika ce. Haba, sai ka ce wasu yara, yo ka ce ba za ka ba mana. Shi ne zan san ka iya wulaƙanci. Abba ne ya shiga tsakani ya ma Farhan faɗa. Na'im kamar yayi dariya na ta satar kallon su Nafi da suka takure waje ɗaya. Baya baya suka shiga dukkan su huɗun har da Farida. Hajiya kuma da mama suka shiga motar Abba. Tab aka cika musu but da kayan arziki. Ribas Farhan ya yi don shi ne zai yi gaba. Yana ƙoƙarin fita daga ƙauyen Affan yana sako motarsa. Wani irin kilashin suka yi wanda saura ƙiris su bugi juna. Tsaki Farhan ne ya ƙara wa motarsa wuta tare da tada ƙura. Wancan kuma waye haka? Habu ya tambaya yana kallon titin yanda ya buɗe da ƙura. Wa ya sani ne? Irin dai marasa hankalin nan ne ina ga. Affan ya bashi amsa. Ƙarasawa suka yi suka samu waje suka yi fakin. Kawu da ke tsaye suka nufa, gaida shi suka yi sannan ya umarce su da su shigo daga cikin zaure. Inna lillahi, an samu saɓani wallahi, shine abin da kawu ya ce bayan ya gama jin ta bakin Affan. Yanzun nan suka wuce zuwa birni. Labarin abin da ya faru kawu ya basa. Affan kamar ya fashe da kuka don baƙin ciki. To ko za mu iya sanin inda suka tafi? Habu ya tambaya. Shiru kawu ya don gaskiya bai san su waye su ba, ba zai faɗa musu kai tsaye ba. Girgiza kai kawai ya alamun bai sani ba. Ni da ba zuwa birni nake ba ya za a yi na sani? Sai dai ku da nan da sati 3 haka.
Idan ɗan uwana ya zo daga birni sai ya yi muku kwatance. Jiki ba ƙwari suka fito, a bakin hanya ya ajiye Habu ya ja motarsa sai Kano. A daidai Zaria Road suka raba hanya. Bypass suka bi inda za ta kai su Hotoro. Farhanin banda tsaki babu abin da yake. Haushin ita kanta yarinyar da aka ce ya kai su biki yake yi, duk da shi ko kallonta bai yi ba. Har ƙofar gida ya ajiye su, suna gama fita ya kalli Farida ta tsaya tana kallon sa. Nan da minti 30 zan dawo, ku tabbata kun gama abin da za ku yi don ni ba direba ba ne. Daga kai kawai ta ya ja motarsa ya bar su nan. Ramata ce ta fara wucewa ciki suka take mata baya. 'Yan biki ana ta hidima ko ina. Ɗakin Umma suka wuce, da murna Umma ta tarbe su. Abinci ta sa aka kawo musu, sannan ta sa aka raka su gidan da amare suke. Gidan fal yake da 'yan matan amarya, ana ta shiryawa za a tafi fati. Da sauri Khadija ta taso ta rungume su ɗaya bayan ɗaya. Shiga suka yi suma aka shirya gaba ɗaya, motoci ne haɗaɗɗu na abokan angwaye. Jere suna jiran ƙawayen amarya. Har aka gama shiga sannan Ramata suka fito. Duk a ɗarare suke ganin irin wayewa ta 'yan matan amarya. Su ma ba laifi sun yi kyau abinsu. Matsalar kawai wayewar da za a nuna musu, amma ba dai kyau ba. Farida ma ta yi kyau sosai, dama ita can wayayyiya ce. Aman kam sosai kayan suka karɓe ta. Kayan Hausawa ba ƙaramin kyau suke mata ba. Fuskar nan ba make up sai wani natural kyau da ke fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.